Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So na'am, kamar yadda na yi bayani, insha Allahu zan ɗan yi update a dangane da abin da ya shafi Call Live. So idan ka wannan, idan baka yi shi ma, idan baka yi updating nashi ba, so ka shiga cikin Play Store, sai ka rubuta Call Live, sai ka yi updating ɗin shi. So da zaran ka shigo cikin call shi application ɗin, shi Play Store ɗin, so sai ka rubuta Call Live kamar haka. Zai fito, sai ka danna shi haka. So bayan ya fito, sai ka zo nan wurin. Kun ga misali inda in ban yi updating ɗin shi ba, za su yi updating. So yanzu bari mu koma cikin application ɗin, sai mu shige shi. So daman su da ke project ne da aka gina shi kusan tsari na za mu ce ne network ne kenan. So na ma yi submission ɗin. So already abun ma ya riga da yayi abin da nake so, amma dai wannan submission ɗin up and down ɗin nan shine yanda ake mining ɗin shi wannan me yake da suna Call Live ɗin, ga wanda ba su yi wannan ɗin mining ɗin shi ba. So kuma in ba ka yin wannan abun, gaskiya baka tara shi coin ɗin CLX ɗin da suke buƙata ba. Wannan in an shiga kasuwa zaka iya zuwa ka sai da shi. So now misali idan ka shigo ka yi submitting ɗin up and down, sai ka zo nan wajen abun nan, da ka zo sai ka danna confirm ɗin da ka shiga, sakamakon sun canza abubuwan. Sakamakon sun canza abubuwan, da ka danna confirm, so zai buɗe ma. Kun ga wajen nan da ake daily check-in ɗin nan, kun gan shi? Sorry, kun ga wajen daily check-in ɗin nan za ku riƙa yi. So amma ana buƙatar dole sai kana da gas fee na BNB. So shi ma project ne kamar Xplus gaskiya. Yanayin yadda aka gina project ɗin, gaskiya duk wanda ya kalli project ɗin zai ce wanda ya yi Xplus kusan shi ne yake da wannan ɗin project ɗin. So amma dai a kasancewar shi wannan project ɗin, yanayin yadda ake mining ɗin shi ya bambanta daga yanayin yadda ake mining ɗin Xplus. So amma dai kusan yanda aka zubin project ɗin Xplus, zubin wannan project ɗin, an gane ko? So shi kawai wajen up and down ɗin nan, sai kuma daily check in ɗin ake. Shi kuma Xplus na ga irin wajen abin da ya shafi minting NFT da kuma claiming passcard su ne ake buƙatar gas fee. So sai kun ga nan, sai mu je wajen wallet ɗin nan. So yana da kyau ka yi creating wallet. In baka da wallet, ka yi creating ɗin shi, domin a wallet ɗinka ne tun lokacin da aka fara mining ɗin. So in dai baka da wallet, gaskiya babu inda za su riƙa ajiye ma shi wannan coin ɗin nasu. So kun ga misali yanzu ni bayan na shigo wallet ɗina, so kun ga ga token ɗin da nake da su nasu na CLX. So shi wannan coin ɗin ba wai coin ne da ake buƙatar referral ko wani makamantan haka ba. Kawai dai idan dai har kana mining, ka dage da mining ɗin shi, so insha Allahu kafin zuwa lokacin za ka ga ka samu. Sakamakon ma kusan a ƙarshen watan nan dai za a gama mining ɗin shi wannan CLX ɗin. So kuma za su raba mana irin CXR da kuma IOS. Wannan project ɗin kusan a mallakin XR ne, Xradar. So yanzu kun ga wannan point ɗin da muke tara, kun ga nan yana da kyau ka taɓa shi idan baka da shi, ka taɓa wajen BNB Smart Chain ɗin nan. Bari in taɓa shi ku gani. Bari in taɓa shi, wallet ɗina ya buɗe. So bayan wallet ɗina ya buɗe, za ku ga ta fito min da fuska kamar haka. So ana buƙatar gas fee ko yaya ne dai wanda za ka riƙa participating a cikin wannan ɗin. Kun ga misali ni yanzu gas fee ɗin da na sanya musu ba wai wani mai yawa ba ne. BNB na dala 1 na sanya su, amma dai duka abin da suka cire bai wuce na 0.45 ba, tunda misali yanzu kun ga 0.5 wani abu yake yanzu. So wannan daily check in ɗin nan kwata-kwata dai ma misali in kana yin shi, so abin da suke cirewa bai da wani yawa, kamar dai yadda na gaya muku ne yadda tsarin yake da suna Xplus yake. So kun ga ba za ka haɗa Polygon da kuma BNB ba. Charges ɗin za ma a BNB zai ma ɗan fi ɗan daraja akan na Polygon, domin sakamakon Polygon ƙaramin wannan blockchain ne, ƙaramin me ake yake da suna, bai da farashi sosai. So misali yanzu za ka copy wallet address ɗinka domin ka sanya gas fee. Yana da kyau ka sanya gas fee ɗin, saboda ko da an zo withdrawal, maybe za su buƙaci gas fee na BNB ɗin. Sakamakon yadda suka yi bayanin cewa akan BNB za su yi launching ɗin shi, sai ka taɓa wajen copy ɗin nan, sai ka yi copy ɗin wallet ɗinka. Kun gani? Sun ce mun copy to clipboard. So misali yanzu bari in je, kun ga nan ga wurin setting nan, mu taɓa shi haka. Ni already na ba ma account ɗina ɗin tsaro haka. So kun ga sai ku zo nan wajen account security ɗin nan. Shi ma za ku jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe, kun ga sun ce in sanya password ɗina. So da na sanya password ɗina, na yi confirming. Ok, password ɗin bai yi ba, so.
To kun ga bayan wallet ɗin ta buɗe, kun ga yanayin yadda tsarin ta yake. Kun gani? Kun ga yanayin tsarin wannan ɗinta yake, kun gani? So ga inda za ka yi, kun ga wannan ɗin account ɗina, ga su nan dai yanayin da tsare-tsaren yake. So ni a yanzu abin da na yi linking ɗin email, phone number ne ya rage. Sannan za ka yi saita password da sauransu. Yana da kyau su ma wa'innan abubuwan ku yi su. Kun gane ko? Saboda maybe idan an zo za a iya buƙatan, akwai wasu abubuwan da za su buƙaci dole sai ka sanya password ɗin nan. So bari in koma baya. Bari in ƙara komawa baya. So kun ga dai yadda tsarin yake. Yauwa, so wannan su ne update ɗin da nake son ɗan wannan ɗinku akan abin da ya shafi exploit. Me yake da suna? Call live. Ga wanda ba su buɗe shi ba, gaskiya wannan miner ɗin ya riga da ya ƙare. An gane ko? Sakamakon ya zo ƙarshe kawai, no need of sai ka zo ka wannan. So point ɗin nan dai kuke gani, shi ma yawan shiga nan. Misali yanzu kafin lokacin ya ƙare, kafin miner ɗin ya ƙare, ku riƙa shiga nan wurin. Misali daga nan, idan kuna nan wajen miner ɗin, kuna wajen submitting ɗin up and down. Kun yi submitting, sai ku dawo nan da kun zo nan wajen. Da kun dawo wajen wannan ɗin nan, kun yi confirm ɗin nan. So yawan shigowar nan yakan sa point ɗinka ya taru. Sannan ka zo nan wajen, akwai inda da ka taɓa wannan ka yi following ɗinsu, kullum suna baka shi. Wannan za su baka guda biyar, wannan guda biyar, wannan guda 10. Point ɗin nan na da matuƙar amfani domin a yanda suka mana bayani za su ba mu wani token da shi shi ma in sha Allahu muna sa ran haka. A Ubangiji Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. Mai magana dai Yusuf kamar yadda aka sani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, na manta, ranar 31 ga watan nan shine miner ɗin zai ƙare. Yauwa, so kun ga inda da kwanakin suke da mu ga. Ok, ba nan ba ne, bari. So sama nan ne ina ganin ko sun cire shi ne. So nan ne dai kwanakin suke da. So ina jin ranar Asabar ko Lahadi zai ƙare in sha Allahu. Yauwa.